Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai da gwamnatin Kano, ku ji tsoron Allah. Is it true that Malam Abdul has blasphemed the Prophet Muhammad, peace be upon him? Islamic scholars, Kano State government, fear the Almighty God. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana jama'an musulman jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda kuka gani, wannan zama ne na musamman wanda ni na shirya shi domin wani nauyi da Allah ya ɗora min kuma ya umarce ni da na sauke wannan nauyin, wanda Allah cikin ikonsa a wannan rana ta 24 ga watan 7, ranar Litinin, shekara ta 2021. Dalilin wannan ɗan ƙaramin bidiyo, ko kuma in ce program, kamar yadda al'umman musulmi suka sani, akwai tataɓurza da ake ta fama da ita a Kano da Najeriya da West Africa gaba ɗaya, wacce ta shafi abubuwan da suke ta zuwa su zo na Malam Abdul Nasir Kabara. To, abin da ya sa na yanke shawara sai yau na yi wannan bayani, idan na ce zan yi shi a baya, lokacin jama'a kowa a sama yake, ba za ma a fuskanci me zan faɗa ba. Sai na bari sai da kowa ya dawo hayyacinsa, kowa ya dawo cikin yanayi mai kyau, shine na zaɓi in zo yau ranar Litinin 24 ga watan 7 shekara ta 2001 domin na sauke wannan nauyi. Kamar yadda za ku gani, taken wannan shiri ko wannan program shine: Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai da gwamnatin Kano, ku ji tsoron Allah. Is it true that Malam Abdul has blasphemed the Prophet Muhammad, peace be upon him? Islamic scholars, Kano State government, fear the Almighty God. Wato dalilin da ya sa zan yi wannan program ko nake yin wannan magana, kamar yadda na imani zan mutu kuma Allah zai titsiye ni idan ban yi wannan bayanin ba, yadda na imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai siraɗi, haka ne imani idan na ja baki na ne shiru akan wannan batu na Abdul Jabbar, to na yi imani, yadda ne imani Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne, haka ne imani Allah sai ya titsiye ni, an tuhume ni akan ha'inci da ɓoye gaskiya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bani cikakken dama da cikakken lokaci wajen bincike da bankaɗo ainihin haƙiƙar abin da yake faruwa akan wannan lamari na Malam Abdul. Kamar yadda jama'a suka sani, an fara wannan tataɓurza tun 4 ga watan 2 na wannan shekara, wanda yanzu muna cikin wata 6. To Allah cikin ikonsa, ba bugun ƙirji zan yi ba, amma da wahala a Najeriya kaf a samu wanda Allah ya ba shi dama da iko ya yi bincike ya bankaɗo ainihin me yake faruwa dangane da wannan lamari. Allah cikin ikonsa, tun 4 ga Fabrairu shekara ta 2001 da muke ciki, wata 6 ɗinnan da aka yi cir, rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi ba tare da na yi aƙalla awa 5 ina bincike akan wannan lamari na Malam Abdul Jabbar, wanda wannan shi ya sa na bankaɗo, na gano abubuwa da yawa, wanda wasu abubuwan ma idan ba a bakina ba, gaskiya ba za a ji su ba kuma ba za a san su ba. To yadda na imani Allah zai titsiye ni, Ya tuhume ni akan ha'inci da ɓoye gaskiya na wannan bincike da na yi, shine na ga gwanda na zo ne dan wannan takaitaccen bidiyo na ɗaya, wanda na biyu zai biyo baya har zuwa na uku. To, wannan kenan. Sannan kamar yadda muka sani, wannan bayani umarni ne na Annabinmu sallallahu alaihi wasallam da ya bayar, kuma a bisa doron wannan umarnin zan yi wannan bayani, inda yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika ad'aful iman." Cewa duk wanda ya ga barna ko zalunci ko rashin gaskiya, ya hana da hannunsa, in ba zai iya ba, ya hana da baki, idan ba zai iya ba, ya kyamaci wannan zaluncin da rashin gaskiya a zuciyarsa, amma wannan shine mafi raunin imani. To, wannan bayani na ya dogara ne a ƙarƙashin wannan hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan daɗin daɗawa, akwai shi umarni da fiyayyen halitta ya a kanmu, inda yake cewa: "Speak the truth even if it is against yourself." To, aka faɗi gaskiya ko da a kanka ne. To, wannan bayanai da zan yi sun dogara ne, zan gina su ne a bisa wannan hadisai guda biyu. Sannan da kuma umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, inda yake umartanmu cewa: "O you who have believed, stand firmly for justice, witnesses for Allah even if it is against yourselves or parents or relatives, whether one is rich or poor. Allah is more worthy of both. So follow not your personal inclination, lest you not be just. And if you distort your testimony or refuse to give it, then indeed Allah is ever acquainted with what you do." Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo masu tsayawa da adalci kuma masu ba da shaida don Allah, ko da kuwa akan kawunanku ne, ko akan mahaifanku, ko akan dangi makusanta. Idan ya kasance mawadaci ne ko matalauci, to Allah shi ne ya fi sanin abin da ya fi cancanta gare su. Don haka kada ku bi son zuciyarku, ku ƙi adalci. Idan kuwa kuka karkata, idan kuwa kuka ibada shaida ko kuka ibada ita, to lallai Allah ya kasance mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa. To, wannan shine umarni da Allah ya yi, wanda kuma a kansa na gina wannan zama cikin Kur'ani mai girma. Sannan idan muka dawo a Najeriyance, cikin constitution na Najeriya, sashi na 39 ƙaramin sashe na ɗaya na 1999, kamar yadda aka mai gyara, inda yake cewa: "Every person shall be entitled to freedom of expression, including freedom to hold opinions and to receive and impart ideas and information without interference." Wato kowane ɗan ƙasa yana da dama, yana da 'yanci da ya riƙi wani ra'ayi ya kuma yaɗa wannan ra'ayin ba tare da an tsangwame shi ba, wanda wannan yana ƙarƙashin sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya. To, a taƙaice wannan bayani da zan yi, kamar yadda na faɗa, ya gini ne ƙarƙashin hadisan nan guda biyu da wannan aya, sannan a Najeriyance kuma a ƙarƙashin wannan a sashe na constitution. Abu na biyu, kira zan yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, inji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma Speaker Kano State House of Assembly, da mai girma Chief Judge na Kano State, da mai girma Grand Kadi na Kano State, da mai girma Attorney General and Commissioner for Justice na Kano State, da mai girma Commissioner of Police na Kano State, da mai girma Director General DSS Na Kano State, da mai girma Sarkin Kano, da masu girma malaman Kano, da sauran al'umman Musulmi, wallahi tallahi, idan aka ƙi bin lamarin Abdul da nutsuwa da hankali da tsoron Allah da adalci, to wallahi za a yi da na sani a lokacin da ba ta da amfani, za a yi kuka a lokacin da ba shi da amfani, za a fada rijiya gaba dubu sai an yi tsalle miliyan ba a fito ba, za a yi barin ruwa a yashi idan aka ɗauki wannan lamari ba a mai da hankali a kansa, an tabbatar da gaskiyar lamari, an tabbatar da haƙiƙanin lamari, an tabbatar da me ya faru, me yake kuma faruwa. Wannan shine kira da zan yi ga su wayannan manyan mutane na jihar Kano da na lissafa da sauran kuma al'umman Musulmi. Kamar yadda muka sani, inna rabbaka labil mirsad. Sannan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, neither slumber nor sleep overtakes him. To wannan ke kira kenan da zan yi. Na huɗu, ya zama wajibi a yi wa al'ummar Musulmin jihar Kano godiya. Kusan a duk abin nan da ya faru, Allah cikin ikonsa da adalcinsa da hikimarsa, an yi ta yunƙuri a tunzura al'ummar jihar Kano, an yi ta ƙoƙari Kano ta ƙone, an yi ta ƙoƙari Kano sai ta balbale, amma Allah cikin ikonsa sai ya cusa wa al'ummar jihar Kano nutsuwa. Ya zamana har aka yi abun nan har izuwa yanzu, Allah ya zaunar da al'ummarmu lafiya, ya zaunar kuma da jihar Kano lafiya. To ya zama wajibi a yi wa al'ummar jihar Kano, Musulmi maza da mata, yara da manya, godiya na wannan ƙoƙari da suka yi na ƙin ɗaukar jita-jita da kiranye-kiranye na a ƙona garin nan, na a balbala garin nan, waɗanda ta kai ta kawo waɗanda suke ƙasashen waje, Amerika, ina ne, suna yi waya jihar Kano suna tambayar 'yan uwansu cewa ba dai abin da yake faruwa. To wannan dole a gode wa al'umma, dole a jajanta wa al'umma wannan abubuwa da suka ringa faruwa na sai an yi yunkuri an tunzura mutane, sai an yi yunkuri an sa Kano bata zauna lafiya ba. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala da yake zuciya yake dubawa, ba ayyukanmu ba, ba surorinmu ba, ya kalli zuciya kowane ɓangare, da su wa'annan malaman da ake rigimar da su, da shi Malam Abdul, da al'umman Musulmi. Allah ya kalli zuciyar kowa, ya san me a zuciyar kowa. Shi yasa Allah bai kaddara an yi wani tashin hankali ko an yi wata rigima ba. To muna yi wa al'ummar jihar Kano godiya, muna fatan kuma su ci gaba da wannan a haƙuri da kuma wannan juriya da bin abubuwa sannan a hankali. Abu na biyar, the target audience, viewers of these programs. Suwa ne? Don suwa nake wannan bayani? Suwa nake buƙatar su saurare ni? Suwa nake buƙatar su kalli wannan abu? Al'ummar Musulmi, kamar yadda muka sani, wannan lamari na Abdul da ya faro tun 4 ga watan Fabrairu, al'umma sun kasu gida uku. Akwai na farko wanda za ka iya cewa da maƙiyan shi Malam Abdul ko kuma magautansa ko waɗanda suke adawa da shi. Su waɗannan duk hujjar duniya in za ka tattara ta ka ba su, ka gaya musu cewa Abdul fa bai zagi Annabi ba, ba za su yadda da kai ba. Haka a ɗaya ɓangaren akwai masoya ɗaliban Abdul, su ma duk hujjar duniya idan ka tattara ka ce musu Abdul ya zagi Annabi, su ma ba za su yadda da kai ba. Sannan a tsakiya akwai waɗanda su suka fi yawa, mutanen gari, wanda su gaskiya suke nema. Shin abin nan ya yake? Shin abin nan da gaske ne ko ba da gaske ba ne? To wannan program da nake Bai shafi wa'yancan ba, bai shafi wa'yancan ba, ya shafi mutane na tsakiya wanda suke son su ji hakikanin me ya faru, me kuma yake faruwa tsakani da Allah na wannan lamari na Abdul Jabbar. Sai abu na shida, shi wannan program ɗin me scope ɗinsa, ma'ana me zai magana a kai? Kamar yadda muka sani, duk rigimar nan da ake dai, da abin da aka kai wa gwamna, da abin da aka je aka kai shi wajen mukabala da aka yi a Shari'a Commission, magana ce ta cewa Malam Abdul ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. To wannan program zai tsaya ne a iya nan. Ba magana ce da ta shafi wannan program cewa Abdul ɗan Shi'a ne ko ba ɗan Shi'a ba, yana zagin sahabbai ko baya zagin sahabbai. Wannan ba shi muka yi bincike a kai ba, ba kuma shi muka zo za mu gudanar a kai ba. Abin da muka yi wata 6 tun daga 4 ga watan Fabrairu muna bincike dare da rana, safe da yamma, bincike mai zurfi, bincike mai faɗi, bincike mai tsaho, shine shin da gaske Abdul ya zagi Annabi, ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci? To wannan shine abu ƙwaya ɗaya wanda ya shafe mu, wanda kuma a kansa muka yi bincike, a kansa kuma za mu yi bayani. Ina fatan masu sauraro su gane. Wanda sakamakon wannan bincike da nake kuma ina ta rubuta abubuwa, instead na ba su haka, sai ya zama wajibi na yi documenting ɗinsu, wanda Allah cikin ikonsa abin da na binciko, na bankaɗo, na gano, na ga ya kamata a ce na rubuta littafi a kai, ko da nan gaba waɗanda za su zo za a gaya musu ga a baya an taɓa yin wata tataɓurza da Abdul Jabbar akan ya zagi Annabi. Don Allah da idan mutum ya ɗauki littafin, a nan zai gano gaskiyar lamari, me ya faru. Kamar yadda wanda suke bibiya na a WhatsApp platform da kuma Facebook, sanda na fara rubuta wannan littafi na wawwatsa shi a ciki, wanda na mai suna, akwai short title wanda na mai suna da cewa "A Hero or a Zero of 21st Century: A Saga of Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara". Wannan shine short title na littafin. Long title ɗinsa kuma, wato sunan littafin mai tsawo, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara, A Hero of 21st Century, a Unifiable Factor of All Islamic Religious Divisions, Frictions and Disunity in Nigeria, or a Zero of 21st Century, an Agent for Disintegrating and Dissolving Islamic Religion in Nigeria. Wannan shine long title na littafin. Yanzu chapter 1 ta littafin na mata suna da "Some of the Problems and Challenges Facing Islamic Scholars in Nigeria Today", wanda waɗannan problems din suna da alaƙa da wannan matsala da ake ciki, da wannan tataɓurza da ake ciki ta Sheikh Abdul Jabbar. Sai ka fuskanci wannan. In baka fuskanci wannan problems din ba da malamai suke fuskanta, to ba za ka fuskanci yaya aka yi wannan abin ya faru ba, wanda akwai nexus, akwai connections akan wannan matsalar da kuma waɗannan problems din. Shi yasa na fara buɗe littafin da problems, yadda mai karatu zai gane the genesis, the causes of wannan problem da ake ciki na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To na fara da cewa "It is no exaggeration to say that today in Nigeria and the Kano State in particular, Islamic preaching is left unregulated and uncontrolled." Wato ba za a ce mutum ya karya ba idan ya ce yau a Najeriya abin da ya shafi wa'azi da koyarwa addinin Musulunci, wato an batta ne kara zube, kowa yana yin abin da ya ga dama. Despite the fact that, duk da cewar, in Kano State, a jihar Kano, there is an enabling and existing law which governs and regulates Islamic religious preaching known as Religious Preaching Law, Chapter 124, the Laws of the Kano State of Nigeria, 1991, Volume 3, pages 1585 to 1593. Duk da cewa akwai doka wacce take gudanar da harkar wa'azi a Kano State, amma kuma very unfortunately the law remains in a book only. Wannan doka kawai tana littafi. It has not been put into real practicality. Ba a aiki da ita. It remains dormant for over 35 years since it became into effect on 1st February 1985. Ta zama na kawai ga ta nan ne a littafi a ajiye, Kimanin shekara 35 tun lokacin da aka aiwatar da ita, 1 ga watan Fabrairu 1995. Today in Nigeria, yau a Nigeria, and the Kano State in particular, idan kuma muka ɗau Kano a keɓance, becoming an Islamic scholar or preacher is like becoming a member of a particular political party of one own choice. Ka zama malami yau a Kano ko a Nigeria kamar kawai wanda yake son ya zama ɗan wata jam'iyyar siyasa ne. Me yasa na faɗa haka? Anytime and anyhow, without satisfying any prerequisite conditions and terms, and quit whenever one wishes. Kamar yadda kawai duk sanda ka so ka shiga jam'iyyar siyasa za ka shiga, duk sanda ka zo za ka fita ba tare da cika wasu ka'idoji da sharaɗoɗi ba. Yau a jihar Kano haka ya zama, duk wanda yake son ya zama malami, sai dai in bai ga dama ba, kawai za ka tashi daga bacci ka zama malami. Even joining a political party is more formal than becoming an Islamic preacher in Kano State. Kai, ka zama dan jam'iyyar siyasa ma ya dan fi wahala akan ka zama malami yau a jihar Kano. Saboda because to become a bona fide member of a political party, one has to be registered and be issued with a membership card. Kafin ka zama dan jam'iyyar siyasa sai ka zama ka je an ma rijista, an ɗau sunanka, sannan a baka kati. Furthermore, daɗin daɗawa, the only requirement to become an Islamic scholar or preacher in Nigeria today is whenever one can or is able to read, write and speak Arabic language. Sharaɗi kawai da mutum zai cika ya zama malami, kawai idan zai iya rubuta, zai iya karantawa, kuma zai iya magana da harshen Larabci. To kusan wannan shine requirement kawai da inda ka iya wannan, don Allah ya daidai in ba so kake ka zama malami ba a Kano ko a Najeriya. In dai ka iya karanta Larabci, ka iya rubuta shi, ka iya shi a baki, to za ka iya zama malami. That all, shikenan, and nothing more, ba wani ƙari. This is really a malapropos, indecorous, pathetic and unbecoming. Wannan abu ne wanda bai kamata ba, bai dace ba. Bai kamata a ce kawai mutum da ya iya Larabci shi ma sai ya fara ba da fatawa yana wa'azi. I always ask, kullum nakan yi tambaya, which commission, board or agency is responsible for awarding the title of Sheikh, Ustaz and Mufti in Nigeria? Wai shin wace hukuma ce ko wace ma'aikata ce take da alhaki, take da ikon ba da mukamin Sheikh da Ustaz da Mufti a Nigeria? And what are the formalities which must be fulfilled before someone is conferred with such title? Sannan wani ka'idoji ne da sharaɗai wanda mutum sai ya cika sannan ya je wannan hukumar a bashi wannan title na Ustaz ko na Sheikh ko na Mufti? Therefore, saboda haka, another challenge and problem facing Islamic scholars and preachers in Nigeria is lack of seniority and discipline among them. Wata matsalar da take fuskantar malamai yau a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya shine babu seniority, babu kuma discipline. Me yasa na faɗa haka? It is a well-known fact that, kowa ya san cewa seniority, wato ya zamana ana bin na gaba, and discipline, da kuma bin abin da ya kamata, are unknown, unrecognized and inapplicable among Islamic scholars. Zai wahala ka samu irin waɗannan abubuwan, ga seniority ga kuma discipline a tsakanin malamai. Abu ne wanda yana da sai dai ɗaiɗaiɗai haka. Every preacher is managing and running his own affairs. Kowane malami shi yake gudanar da harkokin kansa, and activities, da al'amuransa, and is a king on his own, kuma shine sarkin kansa, and the chief executive officer on his own, kuma shine mai gudanar da harkokin kansa. For instance, misali, you can simply attest to this, za ku iya yadda da ni cewa whenever a graduate from Islamic University of Medina or University of Ummul Qura in Mecca or any university from Arab countries, duk lokacin da wani wanda ya je jami'ar Madina ya yi digiri, ko ya je Ummul Qura ta Makka ya yi digiri ya gama, ko wacce jami'a ta ƙasashen Larabawa ya gama, whenever he comes back or returns to Nigeria, a lokacin da ya dawo Nigeria, is automatically becomes an Islamic scholar or a preacher. Kawai ya zama malami mai kuma wa'azi, without undergoing a tutelage or mentorship training, ba tare da ya je ya zauna a gaban wasu malaman sun koyar da shi, sun nuna mai yadda za a yi wa'azi da yadda za a yi abubuwa na addinin Musulunci, and they feel equal to any seasoned and erudite Islamic scholar in Nigeria. Kuma zai ringa ji daidai yake da kowane malami a Nigeria. Wannan za a iya yadda da ni. More so, haka kuma, another challenge and problem facing Islamic scholars and preachers in Nigeria is lack of unity and cohesion among them. Wato wata matsalar da take fuskantar malamai shine rashin haɗin kai na malamai. This problem is universal, amma sai na ce to wannan matsalar ta duniya ce. Is universal in nature, ta shafi duk duniya gaba ɗaya.
It is older than Nigeria, kusan ta girmi Nigeria. It has been in existence for over 1,000 years. Tana tare da mu wannan matsala ta rashin haɗin kan malamai shekara 1,000 da ta wuce. And it has no cure or remedy, ba ta kuma da magani. Muslim world, al'ummar musulmai, has to live with this problem up to the end of time. Al'ummar musulmai dole dai a haƙura a ci gaba da zama da wannan matsala har zuwa kuma ƙarshen lokaci, tunda ba ta da magani. A ce yau malamai gaba ɗaya an tafi a magana ɗaya, a aƙida ɗaya da sauransu. So no need to say much on this, babu buƙatar a ce abu a ɓata baki a nan, since it is a well known to every Muslim across the globe, inda cewa abu ne wanda sananne ga al'ummar musulmi. Meanwhile, another serious obstacle, wata matsalar, facing Islamic ulama in Nigeria today, wacce take fuskantar malamai a Nigeria, is that most of the contemporary Islamic clerics are educated, not knowledgeable. Yawancin malamai na yau, they are educated, not knowledgeable. What do I mean by this? Me nake nufi da yawancin malamai a yau are educated, yawancin malamai a yau are not knowledgeable? To gashi dalilin da yasa. Educated scholars are those who got the Islamic education through a formal process and setting. Waɗanda ake cewa educated ulama ko educated malamai su ne wanda suka samu ilimin addinin Musulunci ta hanya wacce aka tsara ta. That is cewa by attending primary school, secondary school and post secondary schools. Ta hanya aje primary, aje secondary, aje kuma makaranta ta gaba da secondary, and be issued with a testimonial or certificate at the end. Daga ƙarshe kuma a basu shaida ta an gama wannan karatu. In other words, educated Islamic scholars are those, wato malaman addinin Musulunci wanda ake ne musu suna da educated, are those who got the Islamic education through semester, hand out and lecture method, wanda suka samu ilimin addini ta hanyar semester da hand out da kuma lecture method. To yawancin malamai a yau, kusan in ka kasa za ka ga mafi yawa su ne are educated. In contrast, amma saɓanin wannan, knowledgeable Islamic scholars, malamai wanda ake ce musu knowledgeable, are those who got the Islamic knowledge through informal system. Su kuma suna samun ilimin ne ta hanyar da ba tsararriya ba. That is, they received the knowledge by the ulama of soro. Suna samun ilimin su ne ta malaman soro. Su waye malaman soro? Islamic scholars who give knowledge at the entrance or frontage of their house. Malamai waɗanda suke ba da ilimi a zaurukan gidajensu ko a ƙofar gidansu. To knowledgeable ulamas ko scholars, su ta wannan hanyar suke samun ilimi. In other words, knowledgeable scholars are inspired, instilled and imparted and inculcated with the raw knowledge, crude knowledge, genuine knowledge, uncontaminated knowledge, unadorned knowledge, unbridled knowledge by the ulama of soro through thoroughly digesting and critically analyzing every aspect of Islamic principles, teachings, norms, values, ethics, and etiquettes, and no issuance of certificate at the end. Su wayannan knowledgeable ulama wanda ake da ƙarancin su a yanzu, suna karɓar ilimi ne daga malaman soro, ilimin da madarasa, ɗanyensa, wanda ba gurɓatacce ba, wanda za a nannage, za a daddage ilimi a karɓe shi yadda ya kamata. To knowledgeable scholars ta wannan hanya suke samun ilimi. To yau a Najeriya kusan ulamas are more educated than knowledgeable. An fi mai da hankali ga ilimin da za a samu a primary, secondary da university, a madadin aje wajen wa'annan malaman soron wanda a nan ake karɓar ilimi ɗanye madarasa wanda kuma ba gurɓatacce ba. To shi yasa na ce wannan matsala ce ita ma wacce ta shafi malamai a yau, cewa yawancin malamai are educated and not knowledgeable. Therefore, in Nigeria today, most of the Islamic scholars belong to the former category and the very few of them belong to the latter category, while very few belong to both, that is, educated and knowledgeable. It should be noted that most of the classical and conventional scholars of yesterday's Nigeria, yawancin malamai na Najeriya ta jiya, especially in Kano State, musamman a jihar Kano, were knowledgeable ones. They were knowledgeable. Me yasa? Misali irin su Malam Nasiru Kabara, irin su Malam Shehu Mai Hula, irin su late Malam Tijjani bin Usman Zangon Bare Bari. The list is not exhaustive, it continues. Ba su kadai bane, akwai su da yawa. Wayannan malaman ire-iren su, they never attended any university, ba wata jami'a da suka taba zuwa, or had any bachelor degree, ko suka yi digiri na ɗaya, masters degree ko digiri na biyu, ko PhD ko digiri na uku.
But the quantum and quality of knowledge they possessed and imparted was unquantifiable, unmeasurable, and beyond prescription. Amma ilimin da suke da shi ba zai misaltu ba, ba zai kirgu ba, kuma ba za ka iya bayani irin ilimin da suke da shi ba. Gashi ba su taba zuwa a jami'a ba, ba su da digiri na ɗaya, ba su da digiri na biyu, balle na uku. Amma quantum and quality of their knowledge was unquantifiable, unmeasurable and beyond prescription. Me yasa? Saboda they were knowledgeable. Ilimi ne da suka karba ta hanyar malaman soro. To anan na ɗan kakkawo misalai, amma waɗannan duk da yake suna da rai, za mu wuce, za mu tsallake su. To amma bari ba da misali ƙwaya ɗaya. In Kano State, we had plenty and countless knowledgeable Islamic scholars. Muna da malamai waɗanda ba za su ƙirgu ba, waɗanda malamai ne na soro a jihar Kano. In Fage town alone, misali a unguwar Fage kacal, wanda a Kano muna da unguwa ta fi 2,000, amma idan muka ɗau misali unguwar Fage wacce nan na sani, there were numerous of them as follows. Misali, muna da malaman soro kamar su misali late Malam Aliyu Haidar Fage, Malam Haido, late Malam Muhammad Zirkallaini Adam Fage, Malam Dan Almajiri, late Malam Lawan na Abbala Fage, late Malam Abdulkadir Muhammad Fage, Malam Abba Mai Kwaru, late Malam Ahmadu Muqaddami, paternal grandfather of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Jibrin Barkono Fage, late Malam Muhammad Atamma Fage, father of late Dr. Muktar Atamma, late Malam Fa'ilu Hashim Fage, Falalu Hashim Fage, late Malam Musa na Malam Tsalha Fage, late Malam Sani Ahmadu Muqaddami Fage, father of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Musa Muhammad Zaki Fage, late Malam Ibrahim Ba'i Fage, late Malam Ahmad Mai Haƙuri Fage, late Malam Dr. Muktar Atamma Fage, father of Malam Hassan Atamma Fage, late Malam Abdullahi Sani Makarantar Lungu, full brother of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Musa Wawu Fage, father of Ustaz Tijjani Musa Wawu Fage, late Malam Rumanatu Dan Abu, late Malam Muttaka Mahabub Fage, father of Malam Mahabub Muttaka and grandfather of Malam Muttaka Mahabub Fage, late Malam Muhammad Ibrahim Kere Fage, father of Dr. Bashir Muhammad Kere Fage and Malama Fati Muhammad Fage, da sauransu. To a iya unguwar Fage, waɗannan malaman da a ce suna da rai, ko professor ne kai, sai ka je gaban su ka ɗau karatu. To amma a yau karatu an maida shi kawai sai dai a je firamare, sakandare da jami'a a yi certificate. Malaman soro kusan yanzu an maida su kamar ba su da amfani. Wannan matsala ce wacce idan muka biyo silsila za mu zo hakkanta abin da ya haifar da wannan matsala ta Abdul Jabbar. Moreover, a ƙarshe, another serious and greatest bottleneck and constraint facing Islamic clerics and preachers in Nigeria and Kano State in particular is absence of professionalism and specialization. Wata matsalar da take fuskantar malamai a Kano shine rashin a ce ga mutum ya ƙware a ɓangare ɗaya. Every scholar or preacher claims to have known everything in every aspect and area of Islamic teaching. Kowane malami sai ka je yana ya san komai akan kowane bangare. While it is said that nobody knows all and nobody can claim the monopoly of knowledge on earth. Nobody born with an ability. Everybody learns after his birth and learning start from cradle to grave. Therefore, to ascertain this assertion, in kana son ka tabbatar da haka, for knowing everything by the ulama, wanda malamai sukan ce sun san komai, there is a popular BBC Hausa program known as Kusan Malamanku, meaning Know Your Islamic Scholars. In that program, there is frequent and constant question put to a scholar. Akwai tambaya wacce akan yi fiye yi wa malami: "Can you tell us which area of Islamic teaching you specialize on? Za ka iya gaya mana bangaren da ka kware a harkar addinin Musulunci?" Always the answer is the same. Koyaushe sai ka ji ansa ɗaya ake bayarwa, ita ce, "I cannot say," or "It is difficult to say the area I specialize on." Ai ba zan iya cewa ga inda na kware ko ga bangaren da na fi mai da hankali a kai ba. So what is supposed to be obtainable in reality and in practice is that every scholar is to be specialist and professional in one area of Islamic religious knowledge and should focus, concentrate and give fatwa on that area. Kamata ya ce kowane malami akwai area da ya kware, kuma akan ta zai ringa wa'azi, akan ta zai ringa bada fatawa. Misali, some of the areas are as follow. A ce akwai waɗanda sun kware a harkar Quranic science, tafsir or Quranic exposition. Akwai ƙwararru akan misali science of hadith. Akwai Islamic history, tarikh, Islamic theology, that is study of God and God relation to the world, or tawhid, that is unity of God. A samu kuma ƙwararru a Arabic language misali, da kuma shari'a and fiqh. So if all Islamic scholars in Nigeria should copy and imitate and imbibe the culture of lawyers, doctors, and engineers, most of Most, if not all, the problem facing Islamic preaching will be solved and reduced drastically. Da ce malamai za su ringa koyi da irin ɗabi'un lauyoyi, likitoci da engineers, to da wasu matsalolin ba za su ringa faruwa ba. Za ka ga kowa yana ɓangarensa, wannan baya shiga aikin wannan, wannan baya shiga aikin wannan. Finally, if this pattern and system had been followed and adopted by Nigerian ulama, da a ce malaman Najeriya ko na jihar Kano kowa yana tsayawa akan ɓangarensa, akan abin da ya kware ko abin da ya karanta, ya tsaya a nan, the Abdul Jabbar saga would not have become a contentious issue. Da wannan matsala ta Abdul Jabbar ma bata zama wata matsala mai babba ba or raise an eyebrow wacce za ta tada shekara wuya, because saboda only ulama who are well informed, conversant, vast and knowledgeable enough on the science of hadith would have been allowed to talk, comment, criticize and react positively and constructively. Da iya malaman da suke bangaren hadisi ne kawai su za su yi magana, inda issue ɗin Abdul Jabbar magana ce ta hadisai, amma sai kai mamaki, wani Larabci ya karanta amma ya zo yana sa baki, wani abin da ya karanta tarihi, amma ana magana hadisi ka ji shi ma ya sa baki. To da a ce malaman Kano, a ce ana da wannan tsarin na kowa ya tsaya a ɓangarensa, to da lokacin da wannan issue na Abdul Jabbar ya taso, iya malaman da suke da ilimin hadisi su za su ringa magana, su za su ringa mayar mai da martani, su za su ringa suka, sai ya zamana sai ai abin ma a magance duk wata matsala ba tare da ta fito ba. Amma sai ya zamana kowa, maimakon a gyara abin, sai aka sake jagula shi. Mutum ya karanci tarihi ko Arabic, amma ya zo ana magana hadisi, ka ji shi shi ma yana magana. To wannan a takaice, na tsallake abubuwa da yawa wanda sai mutum ya karanta littafin zai same su, wanda matsaloli ne wanda ya shafi malamai kuma suna da alaƙa da wannan matsala ta Abdul, kamar yadda na ɗan karanto wasu daga ciki. To a takaice, abin da zan ƙara akan wannan, kamar yadda muka sani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa alƙalai guda uku, ko ya ce ƙadiyani fil nar wa ƙadi fil janna. Alƙalai guda uku ne, biyu 'yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Wa'anne ne za su shiga wuta? Na farko, ignorant judge, alƙali jahili. Na biyu wanda zai shiga wuta, knowledgeable judge but does not apply the shari'a accordingly, yana da ilimin shari'ar amma kuma baya aiwatar da ita yadda ya kamata. Na uku wanda zai shiga aljanna shine knowledgeable kuma yana applying din wannan shari'a din yadda ya kamata. To a malamai ma kusan abin da yasa na dan tsaya ne magana a nan, duk wannan problem din na Abdul Jabbar, wannan matsala ta Abdul Jabbar ba daga gwamnati take ba, daga malamai take. Shi yasa na yi wannan chapter ɗin, saboda sai ka gane matsalar tukunna za ka gano wannan matsala ta Abdul Jabbar. Yanzu misali, malamai an ce an kasa su gida uku su ma: akwai ulama'ul daulati, akwai ulama'ul ummati, akwai ulama'ul millati. Su ma kun ga anan za mu iya cewa guda biyu, wannan malaman gwamnati, wayannan malaman al'umma. Akwai kuma al'ulama warasatul anbiya, su ne ulama'ul millati, su ne malaman Allah da manzan Allah. To definitely, tunda malamai su ma sun kasu kashi uku, kuma biyu ba akan daidai suke ba, ɗaya ne akan daidai, to definitely dole a samu matsala can da nan. Amma Allah da idan muka shiga ciki za mu gano actually me ya faru. Saboda haka yanzu zan tsallake chapter 2, wacce ita kuma ta yi magana akan the only solution remedy to the problem facing Islamic religious preaching in Kano State. Idan Allah ya sa littafin ya fito, to mutum in ya karanta zai gani. Za mu tafi chapter 3, wanda ita wannan chapter tana da alaka sosai ta kusa da abin da muke magana a kai. Shin Abdul Jabbar da gaske ya zagi Annabi? Shine what prompted me to come up with this book. Mai sauraro da kallo na, ina fatan ka tattara hankalinka, za ka ji daga nan za ka fara gano daga ina matsalar Abdul take, daga ina ta samo asali, daga wannan chapter 3 din. Initially, da farko, it was on Thursday the 1st of February 2021, ranar Alhamis 4 ga watan February shekara ta 2001. A friend of mine came to me and asked, wani abokina sai ya zo ya saman ya tambaye ni, "Did you hear what Abdul Jabbar did? Shin ka ji abin da Abdul Jabbar ya yi?" I replied, "No." Sai na ce a'a. And asked him, sai ni kuma na tambaye shi, "What did he do? Me yayi?" He said, sai ya ce, "Abdul Jabbar abused Prophet Muhammad, peace be upon him."
Ai zagin Annabi yayi, and his companions, da sahabbansa, may Allah be pleased with them, Allah ya musu albarka. And he is banned from preaching, an kuma hana shi yin wa'azi. His mosque and Islamic center are shut down by the Kano State government indefinitely. Kuma gwamnatin jihar Kano ma ta rufe mai masallatai da makarantu har sai baba ta gani. I also asked my friend, "What exactly did Abdul Jabbar say?" Sai na tambayi wannan abokin nawa, me Abdul Jabbar ya ce? He replied, sai ya ce, "In fact, I cannot say it. A gaskiya ba zan iya faɗa ba, because as you know, kamar yadda ka sani, repeating an abomination is also an abomination. Maimaita sabo sabo ne. I said to him, sai na ce mai, "Okay, if you are invited by a judge to testify on the issue, tell the judge that repeating an abomination is also an abomination." Idan aka gayyace ka gaban alkali ka ba da shaida, ka ce wa alkalin maimaita sabo ba sabo ba ne. You will see what will happen. Za ka ga abin da zai faru. I further asked my friend, how did he come to know or hear the abuse of the Prophet? Ya aka ya samu ko ya aka ya ji wannan zagi da aka ce an yi wa fiyayyen halitta? He replied, sai ya ce mu, "On my way coming down here, a lokacin da nake zuwa nan wajenka, I saw some people watching the video and listening to the audio of Abdul Jabbar abusing the Prophet via a social media. A sanda na to na ga mutane ana ta kallon bidiyo da kuma audio na shi Abdul Jabbar din da yake zagin Annabi. And it was really him, kuma shine, and his voice, kuma muryarsa ce. And finally I said, sai na ce mai, "May God forbid." Allah ya sawaƙe. On the following day, that was on Friday the 5th of February 2021, washe gari ranar Juma'a kenan, 5 ga watan 2 shekara ta 2001, there was serious public outcry, tension and anxiety among the people. A wannan Juma'a an samu rudani, an samu kace na ce a tsakanin mutane, because most of the chief imams of various Juma'at mosques, yawancin limamai na masallatan Juma'a, in Kano, a Kano, conducted and centered their sermons on that issue or subject matter. Sun yi huɗuba ne akan wannan matsala da aka faɗa. I remembered one of the sayings that, sai ne maza ne tuno wata magana da ake cewa, rumor is created by enemies of progress, spread by fools and accepted by ignorant. Cewa ya jita-jita fa masu kirkiro ta makiya ne na ci gaba suke kirkira, wawaye su yada, sannan kuma jahilai su yadda. Also, one of the prophetic traditions quickly came to my mind. Sai hadisin fiyayyen halitta ne maza ya zo kaina, wanda Abu Huraira, may Allah be pleased with him, narrated that, ya rawaito cewa the Messenger of Allah, peace be upon him, said, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "It will be sufficient for a person to be considered as a liar when he tells all what he hears." Ya tabbata zai cika mutum ya zama makaryaci cikakke idan da ya ji abu shi ma ya faɗa. Muslim ne ya rawaito shi wannan hadisin. Also, there is a popular saying that in Nigeria nothing is impossible. Akwai magana da ake cewa a Najeriya ba wani abu da ba zai yi ba. And most Nigerians are sentimental, pessimist, myopic and lack critical thinking. Kuma yawancin 'yan Najeriya an ce akwai son rai, akwai ba a bincike, ba a tunani mai zurfi. There is no saying that most Nigerians suffer from two serious psychological illness. Akwai problem da 'yan Najeriya suke da shi wanda ya shafi kwakwalwa, misali tunnel vision, kawai da an cewa ne ya laifi sai a ce eh, zai aikata, ko kuma lack of listening skill. Yawanci ba a da listening skill, wanda ba Abdul Jabbar ba, duk yawancin malamai ana suna fama da wannan matsala. Idan malami yana magana ko yana wa'azi ko yana karatu, ba a iya bambance fact and opinion, me ya faɗa na gaskiya, me ya faɗa kuma na ra'ayinsa. To wannan problem ɗin duk na tuno su. So in that Friday night, a wannan ran Juma'a, I called one of my friend and asked whether he had the video and audio clips that went viral which contained Abdul Jabbar, who alleged to have blasphemed and abused Prophet and his companions. Sai na kira wani abokina a wannan daren Juma'a, na ce da Allah ko yana da bidiyo da audio wanda ake zargin Abdul Jabbar wai ya zagi Annabi. My friend answered in the affirmative and said he had about seven of them. Sai abokin nan nawa ce eh, yana da kusan kimanin guda bakwai. So I requested him to send them to me via my WhatsApp platform. Sai na ce to da Allah ya turo min ta hanyar WhatsApp dina. This is because I wanted to watch and listen by myself. Ina son na kalla kuma na ji da kaina, in order to be quite assured, don na tabbatar da cewa whether the allegation or accusation leveled against Abdul Jabbar was a fact and reality.
Or it was a blackmail and witch hunt by his antagonist. Wai za cewa abin da aka ce Abdul Jabbar ya faɗa da gaske ɗin ya faɗa, ko ku a'a, wani haɗin baki ne, ko kuma ƙiyayya ta sa maƙiyinsa suka mai wannan. Na ce ya turo min. Ya turo min. I watch and listen to those clips several times and repeatedly. Na kalli wannan clips ɗin kuma na saurare su lokaci mai tsawo, kusan sau bakwai, sau takwas, sau tara, sau 10 haka na saurare su. Each contain about 30 seconds, 50 seconds, and the maximum was 3 minutes. Su wannan clips ɗin da aka ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, za ka ga minti 30 ne, minti 50, mafi yawa minti 3. In the conclusion, daga ƙarshe, I observed, sai na lura da cewa in most of the clips, a yawancin wannan bidiyo, the movement of Abdul Jabbar's lips was not in agreement with the utterances. Sai na fuskanci cewa abin da yake faɗa daban, abun kuma yadda bakinsa yake motsi daban. Thus I quickly realized that those clips must have been concocted, deformed, perverted, twisted, cooked up, cloned and doctored through using modern scientific and technological advancement, since we are living in a digitalized and globalized world. Sai na ce wannan videos da audios ɗin, duk yadda aka yi zuwa aka yi aka haɗa su ta hanyar amfani da kimiyyar zamani, kasancewa yanzu duniya ƙauye ce, komai ba abin da ba za a iya yi ba. This must be the work and the act of Abdul Jabbar's close and distant adversaries and opponents. Ce wannan dole ya zama wani aiki ne wanda makiyansa da 'yan adawarsa suka shirya. I also realized that there were a lot of exaggeration, enmity, hatred, envy, jealousy, ill will, hostility, bitterness, grudge, antipathy, jaundice, rancor, and above all, distortion of facts, misleading, and misinformation which surround Abdul Jabbar's case and phenomena. Na gano cewa a wannan lamarin dole ya zamana wannan bidiyo ɗin haɗe-haɗe ne. Haɗe-haɗe ne, an ɗauko can, an ɗauko can, tun daga mutum yana magana amma bakinsa yana magana daban abin da yake faɗa, sannan kuma abin da kake ji daban. Dole wannan ya sa na ce I did not rest and relax, ban huta ba, but rather went on searching and researching for the original clips, where the fake and surrogated ones came from or cult. Sai na ce ni kuwa bari in tashi sai na binciko na gano waɗannan clips ɗin daga ina aka ciro su. My attention was drawn to YouTube. Sai hankali na ya koma kan YouTube, a social media platform where one can get any kind of video, wanda kowa zai iya samun bidiyo a nan ɗin da yake so. On that, I came across a series of Abdul Jabbar's preaching and public lectures. A YouTube ɗin nan na ci karo da karatuttukan Abdul Jabbar da yawa, and each series contains over 100 episodes. Kowane karatu kuma zaka ga yana ɗauke da episode wanda ya fi 100, such as kamar Muqaddimar Jawful Fara, Ababil Tafsir of Sheikh Abdul Jabbar da sauransu. And luckily, it was from this lecture series the invented clips that went viral came from. Sai Allah ya taimake ni na gano wa'annan karatu na Jawful Fara duk daga ciki ashe aka cicciro wa'annan minti sakan 50, sakan 30, wanda mafi yawa minti 3 zuwa minti 4. Me ya faru bayan nan? I devoted and sacrificed my precious time and energy, na sadaukar da lokacina da kuzarina, watching those clips, ina kallon wannan karatuttukan, from beginning to the end, daga farko har ƙarshe. And each one contain about 2 to 3 hours. Kowanne kuma yakan ɗau minti awa 2 ne zuwa awa 3. God so kind, Allah cikin ikonsa, I was able to watch over 160 clips within 2 months, that is 60 days. A wata 2 sai da na kalli karatuttukan Abdul kusan guda 160, 160 daga farko har ƙarshe, wanda kuma duka sai da na kallo duk wancan maganganun da aka daddatso, sai zamana duk daga cikinsu ne. Awa wata 2 sai da na kalli sama da ba wai 100 da over 160 clips na bidiyo. Kuma dabarar da na yi, ban zo wajen wanda na san almajiran Abdul Jabbar ba ne su bani, don duk abin da za su bani positive za su ba. Ban je wajen wanda suke adawa da Abdul Jabbar su bani, don na san duk abin da za su ban negative za su ba.
Haka na ringa bi YouTube awa 3, awa 4, awa 5, ina son na gano ainihin me ya faru. Shin wannan clips din na minti masakan 50, sakan 30, shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne? So I devoted, okay, na faɗi nan, I was 60 days from Saturday the 6th of February, daga ran Juma'a 6 ga watan February 2021, to Tuesday the 6th of April 2021, zuwa 6 ga watan April 2021. But surprisingly, abin da ya ban mamaki, not in a single episode I witnessed or heard Abdul Jabbar expressly, intentionally, and in his own words, blaspheme or abuse Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A duk wannan videos ɗin da na kalla, wanda duk daga cikinsu aka daddatso aka cicciro wannan abubuwan, sai babu inda a karatu ɗaya daga inda Abdul Jabbar da kalmar bakinsa kuma da intentionally, wato da niyya, ya zagi Annabi or his companions ko sahabbansa, may Allah be pleased. What in reality I learned, abinda na fuskanta, was that shine Abdul Jabbar was only reporting, narrating, relating and quoting the blasphemy, obscene statement, offensive and derogatory expressions from various books of ahadith. Yana wato reporting ne, yana narrating, yana hakaitowa, sannan yana quoting, sannan yana relating wa'annan ɓatanci da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan hadisi, yana fassara su, yana yin kuma sharhinsu. Sai na fuskanci ba wai a'a shine yake nufin zagin ko zagin daga zuciyarsa yake har zuwa kan harshensa. Me yasa na gano haka? And immediately there and then, da zarar ya faɗi wannan ɓatancin da kalaman zagi ga fiyayyen halitta wanda yake karanto su daga littattafan hadisi, he discarded and dismissed those ahadis. Sai ya kore wa'annan hadisa, ya watsi da su, ya yi fatali da su, and which he regarded and believed as fabricated, frivolous and mischievous, and distant them from Islamic teachings and principles. Sannan ya korar da su, ya yi watsi da su, ya ce wannan hadisan ba su dace da ɗabi'un addinin Musulunci ba, Annabi kuma bai faɗe su ba. Wannan shine abin da na fuskanta. Duk inda aka ɗauko wannan magana ta sakan 50, sakan 30, na samo karatu ne na awa 3, na sa na kalla ga inda ɓatancin yake, kafin ɓatancin ga abin da ya faɗa, after ɓatancin kuma sai in ji a'a, yana korewa ne, yana cewa wannan Annabi ba zai faɗa ba, Annabi ba zai yi ba. Wanda shi Abdul Jabbar ya gano cewa wannan hadisai na ƙarya ne, tatsuniyoyi ne. Wanda finally daga ƙarshe, if really without an iota of doubt Abdul Jabbar had blasphemed Holy Prophet and his companions as the story was circulated and attributed to him, inda gaske Abdul Jabbar ya zagi Annabi kamar yadda aka jingina mai kuma aka yada, he would have been in the hereafter extrajudicially, but even a wing of a mosquito has not been removed or an ant been injured. Amma da yake shi Allah zuciya yake dubawa, haka abin ya zo dai, an bayan an gama yaɗawa dai ya zo ya wuce, har Allah ya kawo mu kuma halin da muke ciki. To a ƙarshen ita wannan chapter 3 ɗin, na yi kira ga ma wanda zai karanta littafin, na ce, "My dear readers, if you have any video or audio clip," idan kana da wani video ko audio, which contains Abdul Jabbar, wanda yake ɗauke da Abdul Jabbar, castigating or lambasting the Holy Prophet, wanda yake zagin Annabi, in his own words, da kalmar bakinsa, please share it with me, da Allah ka turo mini, via my WhatsApp platform, ta hanyar WhatsApp, and make sure it is complete, sannan a tabbata cikakke ne, from beginning to the end, daga farko zuwa ƙarshe, from opening prayer to closing prayer, daga buɗe kuwa zuwa rufewa, and it must has a title, sannan ya zama yana da suna, and a source for verification, da kuma hanyar da ka samu don na bincika. Amma har yau kimanin wata 3, har yanzu ban samu wanda ya turo min ba cewa ga wani bidiyo ko wani audio wanda ga Abdul yana zagin Manzon Allah da niyyarsa da harshensa har zuwa zuciya. Na yi wannan kira a turo min da Allah inda mai shi. Yau wata 3 har yanzu ba a turo ba. To me wannan yake nunawa?
Zai ke nuna lalle lalle akwai lauje cikin naɗi. A mai kallo da sauraro, bayan rubuta wannan chapter, wato abin da ya faru, kamar yadda na faɗa a baya, ba za ka gane wannan kulumbotan ba da wannan sarƙaƙiyar, wallahi tallahi, ta Sheikh Abdul Jabbar idan ba ka da ilimin sound technology da kuma software engineer, idan ba ka da ilimin abin da ya shafi wato rule of the thumb, using particular for the general, idan ba ka da ilimin language technique. Jama'a, ko kun san dambarwa Abdul Jabbar Nasir Kabara kwata-kwata ba maganar zagin Annabi ba ce, sallallahu alaihi wasallam? Ko kun san cewa magana ce ta an zagi Shehu Ibrahim Inyas, Sheikh Dahiru Bauchi, Ibn Taimiyya, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Shehu Shehu Mai Hula, Profesa Sale Pakistan da kuma Ƙaribullahi Nasiru Kabara? Ko kun san wannan dambarwar da ake tun daga aka fara ta zuwa yau, wannan shi ne makasudin wannan rigima? Ba magana ce ta an zagi Annabi ba. Amma za ku yadda da ni idan kuka biyo ni sannan a hankali daga farko, tsakiya zuwa ƙarshen wannan program, hakikanin abin da ya faru. Wasu suna cewa akwai siyasa a lamarin, amma ni a nawa ra'ayin ban yadda akwai siyasa ba. Idan mai sauraro zai iya tunawa, shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan ta taɓurzar ga datte tun lokacin Kwankwaso ake ta yi. To Allah bai sa dai abin ya fito ba, har aka zo shi mai girma gwamna Ganduje ya zama gwamna a shekara ta 2015. Aka ci gaba da yin wannan abubuwa na sai an hana Abdul Jabbar karatu, an rufe mai masallatai da kuma makarantu. To, a binciken da na yi, su wayannan malamai yanzu da suke ta rigima da Abdul Jabbar sun je wajen shi Ganduje ya fi sau shurin masaki kan lalle lalle a hana Abdul Jabbar karatu. Kullum amsar da yake gaya musu, ina dalili, saboda me, a kawo mai hujja, a kawo mai proof da zai tabbatar mai da abin da suke faɗa. To sai ya zama su wayannan malaman idan suka faɗi hujjar, shi gwamna ba zai yarda da su ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, dukkan rigimar nan magana ce ta ana zagin Ibn Taimiyya, ana zagin Ibrahim Inyas, ana zagin Profesa Pakistan, ana zagin Sani Umar Rijiyar Lemo, ana zagin Shehu Shehu Mai Hula. Idan suka ce za su ba shi wannan shine hujja, to fa ba zai yadda da su ba. Tun suna zuwa da yawa, sai zamana suna raguwa, suna raguwa, suna raguwa. An rasa wace irin hujja za a kai wa gwamna don ya dakatar da Abdul Jabbar daga wa'azi da sauransu. To sai zamana bayan an yi wani maulidi da shi Abdul Jabbar yake na katmal maulidai, wanda masana crowd, people crowd, sun ce akalla kimanin mutum miliyan 1 sun halarci wannan maulidin nashi. To wannan shine abin da kusan ya tayarwa da su wa'annan malamai hankali, ya sa dole idan ba su tashi tsaye ba, lamarin Abdul Jabbar zai zo ya sha kansu, wanda su sun sani. Kuma bincikenmu ya nuna mana a Kaduna aka zauna aka yi meeting. Malamai daga nan suka hau mota suka tafi har Kaduna a zauna a yi meeting na yadda za a bullo da lamarin Abdul Jabbar. An zauna a Kaduna, malamai daga sassa na kowane bangare sun je Kaduna. A wannan meeting din an fitar da options guda uku na idan aka ba Abdul Jabbar ya ci gaba da wannan abubuwan, to fa za su zama tarihi, tasu za ta ƙare. Sai zamana a wannan meeting din an fitar da lalle a samu a yi abu ɗaya.
Ɗayan uku: ko a yi eliminating ɗinsa, wanda majority ba su yadda ba da cewa a yi eliminating ɗinsa. Option na biyu, a ringa ɗibar wato mutane su ringa zuwa su takale shi faɗa. Idan aka yi faɗa, aka ji jiwa mutane ciwo, to sai a gaya wa gwamnati, to ga abin da ake yi, ana rigima, sai a sa hukumar 'yan sanda ta dakatar da shi. Wanda a binciken da na yi, wannan option ɗin ma an aiwatar da shi, na cewa a zo a farfasa wasu abubuwa, a takali fada, a takali rigima, a yi zage-zage, zamana dai an samu unrest ko public disturbance a wannan wajen da shi Malam Abdul yake gabatar da karatu, wanda wannan shi ma bai samu ya shiga ba. Sai abu na uku, wanda shine wannan abin da ya kawo mu har yanzu. Su wayannan malaman a Kaduna da yawa aka ba da shawara, tunda yana wani karatu na Jawful Fara kuma yana fassaro wasu hadisai, wanda hadisan an yana fassara su da cin mutunci da zagi da wane ne da kalamai masu na rashin wanda mutum ba zai iya jin su ba, cewa why not ba za a samu ƙwararru waɗanda za su zauna su bi waɗannan karatuttukan, su daddatso, su guguntulo duk inda yake yin wannan fassara, in ya so a zo a tattara su a kai wa gwamna a matsayin hujja. To abin da nake faɗa, kusan hakan aka yi. Aka samu ƙwararru suka zauna suka bi karatuttukan Abdul Jabbar, wanda irin waɗannan karatuttuka akwai sun kai kimanin 260 da wani abu, wanda duk kowanne issue ne na irin wannan hadisan. To amma abin da zai baka mamaki, me yasa aka tsaya a guda tara, ba a yi su gaba ɗaya ba sai a guda tara? Wato kamar yadda na faɗa a baya, idan ba ka da ilimin lugga ba za ka gane wannan siddabarin ba. Wayancan guda taran da aka zaɓo aka kai wa gwamna ya je, su wayanda suka yi aikin sun san cewa wannan fassarar da Abdul yake wannan hadisai, idan aka tsiye shi ya nuna wa'annan kalaman babu su a ciki, to a ware su, su za a kai wa gwamna. Ragowa kuma sun san cewa fassarar da yake da kalaman da yake faɗa akwai su a cikin hadisin, so da haka idan aka tsiye shi ya nuna zai nuna, so da haka a ajiye su. Wayannan guda taran da aka gano cewa fassarar da yake yi babu kalaman a cikin hadisan, su ya kamata a tattara a je a kai wa mai girma gwamna, a ce ga shi abin da Abdul yake yi, zagin Annabi yake yi, saboda haka a hana shi karatu. Ba kwa bi na ba shi rantsuwa, hatta shi wannan clip ɗin da kuka ji, a Kaduna aka tsara shi, a Kaduna aka zau, saboda idan aka yi a Kano za ta iya tashi, labari zai fito, gaskiya ta bayyana. Ma a can aka zauna kuma aiki aka yi ba dare ba rana, aiki aka yi na ƙwararru, aka bi duka wa'annan karatuttukan, aka ya guda tara nan su ne idan an kai wa gwamna, gwamna zai iya yarda ya dakatar da shi Malam Abdul Jabbar daga karatu. Wanda ga wajen guda 200 da wani abu su ba a ɗauko ba, wanda in ka bi za ka ga fassarar da yake akwai wa'annan kalaman a cikin wannan hadisan, amma ba a ɗauko su ba sai ƙwaya tara. To aka yi aiki aka gama, tunda shi mai girma gwamna Dr. Rabiu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kullum idan suka je mai da magana a hana Abdul Jabbar karatu, sai ya ce ina hujja, a bisa wani dalili? Ya ƙi ya saurare su, ya ƙi kuma ya amince da abin da suke yi. To daga ƙarshe dai aka yi wannan abubuwa, wanda a wannan clip ɗin da aka kai wa gwamna da wanda aka kai shi ainihin wajen muƙabala da aka yi ta biyu a Shari'a Commission, akwai muryar Abdul Jabbar, karatu ne da ya yi shi a 2014 da kuma muryarsa a 2016. Ina fata mai sauraro yana Fahimta. Amma an ciro wani abu na karatun 2014 da wani da aka ciro na 2016, sai aka haɗe, sai ka ji shi kamar a lokacin aka. Amma mutum ba zai gane wannan ba sai ya bi ainihin actual video da audio ɗin da aka ciro wa'annan karatuttukan, zai gane cewa jone-jone ne da haɗe-haɗe. Wata abin gashi an faɗe shi, amma kuma ba ma a shekara ɗaya aka furta shi ba. Wani a waccan shekara, wani a wancan, amma an ciro na can, an ciro na nan, an haɗa. Kuma ni abin da ya kai na yake ɗaurewa, wai malamai suke yi wannan? Malamai a ringa zama ana meeting, ana shirya makirci da makida da sharri. Ku yadda da wannan abin da ke faɗa. Magana ce wacce aka ɗauki sama aka maida ta ƙasa, aka ɗau ƙasa aka maida ta sama. Magana ce wacce aka ɗau fari aka maida shi baƙi, aka ɗau baƙi aka maida shi fari. Magana ce wadda arewa ta koma kudu, kudu ta koma arewa. Magana ce wacce gabas ta koma yamma, yamma ta koma gabas. Amma idan kuka yi haƙuri kuka biyo ni sannan a hankali, za ku fuskanci abin da nake faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ta taɓarzar da aka faro ta tun daga February 4 ga wata har zuwa yau, ba magana ce ta an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta wayannan mutanen da na lissafa muku. Su ne suwa? Cewa ana zagin Ibrahim Inyas, ana zagin Shehu Dahiru Bauchi, ana zagin Ibn Taimiyya, ana zagin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ana zagin Malam Shehu Shehu Mai Hula, ana zagin Profesa Sale Pakistan, ana zagin Malam Karibu Nasiru Kabara. Wayannan mutanen gaba ɗaya a kan rigimar take. Sai ya zama idan aka fito da rigimar a haka, babu wanda zai kalla, babu wanda zai saurara. Aka yi duk abin da aka yi, aka juya maganar. Amma idan kuka biyo ni, za ku ji yaya abin ya faru, shin hakan ne ko kuma ba haka ba ne? Jama'a, ko kun san akwai sa hannun ƙasashen waje a wannan dambarwar Sheikh Abdul Jabbar ɗin? Kun san da wannan? Ba magana ce ta Kano State, ba magana ce ta Najeriya ba. Akwai sa hannun ƙasashen waje. Mun binciko, mun bankaɗo. Idan kuka bi mu da nutsuwa da zuciya ɗaya, za ku ji bayani. Jama'a, ko kun san wannan maganar ta Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara cike take da ƙarerai, yaudara, makirci, tuggu, sharri, ƙaharu, baƙin ciki, hasada, ƙyashi, ƙage, makida, kutungwila da kisisina? Kun san da wannan? Idan kuka yi haƙuri kuka biyo ni, za ku sha mamaki.